A shafukan sada zumunta na san mutane da dama sun ga videos ɗin mutane waɗanda idan suka sa wannan smart glass ɗin za su yi ta ihu ko kuma su yi ta kayan dariya. Ko ni nan ba a cire ni a lissafi ba, a lokaci na farko da na fara sa irin wannan glass ɗin, ni ma na yi nawa kayan dariya. Wannan ba aikin komai ba ne illa aikin su virtual reality da su augmented reality. A wannan bidiyo ɗin za mu yi magana akan augmented reality. Augmented reality fasaha ce da take ba na'urar dijital bayanai da suke rufe a cikin zahiri akan lokacin da suke gudana. Hakan na nufin mai amfani da ita na iya samun haɗewar abin da ke wakana a zahiri da wanda ma ba a zahiri ba a cikin ganinsa. AR fasaha ce da ake amfani da ita ta hanya iri-iri, kama daga su wasanni, nishaɗi, karatu da ayyukanmu na yau da kullum. Shi wannan AR ɗin ya samo asali ne daga na'urori irin su kyamara, sensor da manhajoji waɗanda ake iya gane su kuma har a bibiye su a lokacin da suke gudana a kan wani abu. Wannan na ba da damar isar da sahihin bayanin dijital a zahiri ga duniya. A taƙaice dai, AR na da ƙarfin juya yadda muke gudanar da bayanan dijital ga duniya. Sannan har ya samar mana da hanyoyin yin nishaɗi da samun ilimi da kuma ayyukanmu na yau da kullum. Wannan bidiyon za ku iya samun shi a page ɗin Apple na YouTube channel ɗinsu. Zan so in samu tsokacinku a game da wannan augmented reality ɗin. Me za ku iya cewa game da shi? Mu haɗu a comment section.